وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 29 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 950 daidai cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya asasa domin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah kuma ji kan malam, mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya: shin yin raka'atanil fajari a gida ko a masallaci wanne fi? Yi annabi a gida yake yi, ina fatan fahimta. Annabi sallallahu a gida yake yi, kuma ya kwaɗatar da an gayi a gida ɗin, amma idan an yi a masallaci ta yi, tunda ya taɓa gano na yi a masallaci ɗin kuma ya tabbatar da shi akan haka, amma yi a gida shi fa zama daidai, matuƙar haka ba zai sa ka rasa sallah ɗin ba. Idan kuma zai sa ka rasa sallah a jami'i ɗin wajen tsaye da ita ɗin, to abin da ya kamata shine ko da kabbara harma zai sa ka rasa, ka haƙura ita, ka zo ka samu kabbara harma a gama. In an gama sallah ɗin sai ka tashi ka kawo raka'atul fajr ɗin. Amma kada wannan ya zama sunna ga mutane, cewa mutane su shantake su ƙi raka'atul fajr sai an gama sallah gansu, wannan wancan ya tashi, wancan ya tashi, duka ya zama kamar wata sunna. A'a, wannan abu ne faru haka nan sudufan. Kai ma idan haka ta ritsa da kai, to babu laifi, an gama sallah sai ka, amma kar ka bari ga raka'atul fajr ka rasa sallah asuba ko ka rasa raka'a guda ɗaya. Wannan ce, shin mala'iku na mutuwa? To kaga in tambayoyin kenan. Yanzu kai bawan Allah, in ka san suna mutuwa, mene zai ƙara da kai imaninka? Ina fatan fahimci wannan abin. Suna mutuwa, ba sa mutuwa, la alamu, ban sani ba. Sannan wannan bai daga cikin abin da aka kallafa maka ka sani a rayuwa. Ina fata an fahimci wannan abin. Abin da Allah ya ba labaru da yawa game da mala'iku cewa la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sannan alaikum ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Da abin da kai akwai raqib atid yana kula da kai, kiraman katibi na duk abin da mutane kamata su sani kenan. Ba wai yana mutuwa ba, suna mutuwa. Wani ma da zai maza ce suna yin aure. Eh, wa akwai wanda ma aka taba tambaya, wai tambaya aka zo aka same ni, wai waye ya sunan maman Fir'auna? To wannan wasu irin gajeyyun ustazai ne waɗanda ba su karatun da za su iya karantar da wa a makarantun mata ko makarantun yara ba, wai sai su ƙi wani abu saboda su ma fa suna da ilimi. Ina fatan fahimta. Ina ruwana da uwar Fir'auna da uban nashi? Me Allah ya nuna mana kawai shine mu ɗauki izina da inda da ke yake mu'amala don suka kangare masa. Kawai sai ku je ku abin nan, tambayoyi daban-daban zaka ji wanda irrelevant, ba su da wani fa'ida. Allah shi kyauta. Addu'a shiga masallaci a ina ake fara yin ta? Sai an shiga cikin asalin masallaci ko ana iya yi tun daga haraba? Tun daga ƙofar lokacin za ka shigo masallaci lokacin ake yin ta, ba wai sai ka shiga masallaci ɗin ba. Sanda ka taho a ƙwaƙwalwarka ka kiyasta kafin ka sa ƙafa ka gama, kawai haka za ka yi wannan. Kana gama karatun kuma kana jefa ƙafa a ciki. Wani abu da ya kamata mutane su sani fa'ida a nan wajen kuma shine masallaci ana shiga shi da ƙafar dama ne. Masallaci ana shiga da ƙafar dama ne, kowane masallaci.
Sannan in za a fita masallaci da kafar hagu ake fita, ba da kafar dama ba. Wannan shine kamata mutane su sani. Kafar dama a shiga, in za a fita a fita da kafar hagu. Hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Nasiruddin Albani ya kawo cikin silsila sai annabi ke cewa idan za ku shiga masallaci ku shiga da kafar dama, idan za ku fita ku fita da kafar hagu. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To mu manta muna kitabul manaqib, wato matattarar bayanai game da darajojin masu daraja. To ana babi ne babu alamatin nubuwa fil islam, babin da ke bayani game da alamomi da dalilai na gaskiyar annabtar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin addinin musulunci. Mala ya ɗebo hadisai sama da guda 50 a wannan babi don ya tabbatar maka cewa annabi Muhammad ɗan aiken Allah ne, ba yin kanshi ba ne. Mun kwana hadisin Umar, za mu tashi akan shi don muna karatun shi lokaci ya ƙure mana. Inda malam ce qala haddathana Muhammad bin Ar'ara qala haddathana Shu'ba an Abi Bishr an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas qala kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu yudni ibn Abbas فقال هو عبد الله عبد الرحمن بن عوف إن لنا أبناء مثله فقال إنه من حيث تعلم. فسأل عمر بن الخطاب عن هذه الآية إذا جاء نصر الله والفتح فقال أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه إياه قال ما أعلم منها إلا ما تعلم. Wannan hadisi Bukhari ya ce haddasana Muhammad bin Ar'ara, Muhammad dan Ar'ara ya ba mu hadisi, qala haddasana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu hadisi, an Abi Bishr, daga Abi Bishr, an Sa'id bin Jubair, ga Sa'id bin Jubair, an ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Abbas Allah kara musu yarda, qala ya ce kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu yudni ibn Abbas. Umar dan Khattab ya kasance na kusanto da Abdullah dan Abbas kusa da shi. Shi dai mai ruwan hadisin shine kuma Abdullah dan Abbas din, kaka ɗauka mutane guda biyu ne, kun fahimta ko? Shi Abdullah dan Abbas din shine ke ba labarin kuma akan shi abin ya faru. Ma'ana Umar yudinihi yana matso da shi kusa kusa, in za a je taron manyan malamai da shi, in za a taron sanatoci, ba na ce akwai sanatoci ne, misali nake baku ba, kaka ce oh dama akwai sanatoci a zamanin maza. Ina baka misali da yadda ake a ƙasar ko ne a yanzu, ko ba haka ba? Taron manyan malamai, taron shugabanni, taron masu ruwa da tsaki. To Abdullahi dan Abbas dan saurayi ne, ya fi dan haka a lokacin. Ga kuma ana manyan magana masu shekara 60, 70 kaza da 50 da kaza, shi kuma bai wuce shekara 20 da yan kai ba. Kun gane? To Umar amma sanda zai shigo da shi majalisa bai masa bai bayanin ga dalilin shigo da shi ba. Sun dai gani yana zuwa da shi ne, in an yi magana sai ce to kai Abdullahi me kake cewa kai kuma? Sai ya dan ba ya tsoma baki, ya dan ba nashi fahimtar. Sai manya suka fara ganin to wannan yaron in haka ne kowa ya ɗauko yaron shi a shigo mana, tunda duk muna da yaran uwa ko? To shine sai yake cewa faqala Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf sai yake cewa inna lana abna'an mithla, muna da 'ya'ya irin wannan yaron fa ya Umar. Faqala sai ce innahu min haythu ta'lam, ai abin da yasa nake zuwa da shi, ina zuwa da shi ne ta yadda ka sani. Me ma'ana ta yadda ka sani? Ta abubuwa guda biyu. Na farko dai annabi ya masa addu'a, kuma makaranci ne, masani ne, sannan kuma gashi yana ga cikin Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Da shi da Ali dan Abi Talib matsayin su ɗaya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna ma wancan Ali bin Abi Talib, Abu Talib din kanin wan mahaifin manzon Allah ne, shi kuma Abdullah bin Abbas, shi kuma Abbas din shi ma wan mahaifin manzon Allah ne. Da haka matsayin su kankan kan ne a wajen manzon Allah. Amma baka jin ishiya suna magana wannan, ko kun gane? Kankan kan da kamata an za a yi suka ce Aliyu dan Abi Talib kaza da kaza, ce to Abdullah dan Abbas shi ma kaza da kaza. Kuma duk gwagwarmayar da aka yi, inda Aliyu ya sa kafa dan Abbas yana wajen. Dama me yasa ba sa magana shi? Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma yana ga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi na sanin fassara Alƙur'ani, saboda annabi ya mai addu'a, kuma addu'a ta kama shi, ya ci nasara wajen koyon ilimi. Mun kanta da ku a bayan jin a kitabul hajji ne ko wani kitab ne, mun kanta da ku cewa yana da shi da wani abokin suna zuwa karatu, har sai ɗalibin ɗan uwan ce na makaranta sai ce wannan abula muna wahal da kanmu ne, ga irin manyan malamai irin su Umar, su Abu Musa al-Ash'ari, irin su wane ne, ina ka zo mu je mu nemi kuɗi kawai abun mu, ka ƙyale malamai. Yaushe za zuwa ce ana neman ilimi a wajen mu?
Abdullahi Abbas sai bai yi magana wancan ba, shi sai ci gaba da nema. Da lokaci lokaci sai ga wannan abokin zuwan makaranta yana mene, ya zo na mamaki, ikon Allah, kaga tare muka fara karatun nan amma ni na gaji ya ci gaba. Gashi nan duniya gaba ɗaya tana buƙatar ilimin shi, duk inda ya zo sai amma me shi ana abin nan ɗin shi. Ina fata an fahimci wannan abun. To haka yake zuwa, ya ce sai ya je ya kwankwasa ƙofar gidan sahabi na neman hadisi, sai ya zauna wajen ƙura ta biɗe shi, ya nuna juriya wajen koyon karatu. Abin da ɗaliban yau ba su da shi kenan. Idan mutum ya fara zuwa makaranta yanzu, karatun Bukhari da aka fara tun muna Tudun Wada, da wahala ka samu mutumin da shi aka fara wannan karatun yanzu a wannan majalisin. To wataƙila ga Suleiman dai, eh, Suleiman da kam da shi aka fara na sani, sai Malam Hassan, to sai wa kuma da kai aka fara? Jamilu, lokacin baka zuwa, an sa maka takunkumi. Ya ga Alhaji Ali can shi ma. To ka gani, yan tsiraru ne kawai aka fara da su, ba mu iya daure a karasa. Ina fatan fahimci wannan abu. To shi kuma ilimi sai ka haƙura da abin da ake cewa wulaƙanci da menene da kaza kaza, sai an daure tukuna. Yanzu wanda suka daure, wanda aka shekara 5 da su ana yi, shi ne aka masu dauriya. Su dokta kam an dage shekara da shekaru, ba in ka ga bai zo karatun ba kawai, to kai ma ka san akwai uzuri ne kawai. To da haka ake samun karatun. Allah samu dace. Da haka Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, a Umar sai ba da amsa ce, to ai ka san shi ko shi waye, kuma ka san dalili. Kawai abin da ya ce da shi kenan, bai ƙara mai karatu ba, sai ya so ya karantar da ya nuna dalilin a aikace. Fasa'ala Umar bin Abbas an hadil aya, sai Umar ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da ma'anar wannan aya din. A wata ruwaya ta wannan hadisin, Abdullahi Umar sai ya tambaye su, wai wannan sura, jama'a yan majalisa, me ma'anar wannan sura, wanda sako take ɗauke da shi, ba fassara ɗaiɗaikun kalmomin ba. Kun gane? Wannan sabi sai ce ai an ce manzo Allah istighfari ne, istighfari na da kyau. Wannan ya ce an ga ce ai tuba, ai tuba na da kyau. Ba su hasaso abin da Umar yake so a tabbatar ba. Allah sa kun fahimta. To da aka gama kewaya daga wajen shine sai ya ce, to kai Abdullah dan Abbas, me zaka ce game da wannan sura din? Faƙala sai ce ajalu Rasulillahi sallama a alamahu iyahu, ajalin manzan Allah ne Allah ya sanar da shi da kanshi. Kun gane? Ma'ana yanzu lokacin da za ka rasu ga alama da ka ganta, to lokacin mutuwa ka yayi. Shine a dunkule saƙon da aya take ɗauke da shi, da sura take ɗauke da shi. Sai Umar ya ce, faƙala sai ce, ma a'lamu minha illa ma ta'lam, ni ma ban san wata ma'ana da yake ɗauke da shi ba sai abin da kai ma ka sani. Shine ce to ka ga dalilin da ke shigo da shi kenan, ilimin shi ne kai shi ba shekarun shi ba. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi a mai yiwa malam zama ya alaƙa shi da hadisi da babun shine addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta gazgata akan Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, yanda Allah ya zambaɗa mai wannan ilimi da yake fahimta abin da manyan sahabbai ba sa fahimta a cikin shi wannan abin. Sannan akwai darasi da mun sha faɗa, yanzu za mu maimaita. Waya Allah ya kai kunnen waɗanda ake so su ji su aiki da shi ɗin. Shine kenan a wata ruwayar ta Hurru bin Qaisin yana bayanin wa sai da sai aka ce wa kana al-qurra'u ashabu majlis Umar, masana su ne malamai masu ilimi, su ne 'yan majalisar Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yarda. Kun fahimta? Shi sa majalisar sannan sai sa aka samu wannan lokacin an samu cikakkiyar nasara da ba a taɓa samun ta ba a tarihin musulunci, na tsayuwar musulunci da ƙarfin musulunci da yaɗuwar shi kamar wutar dare. Ina fatan fahimci wannan abin. Haka zamuna suna tafiya, zamanin Abubakar ya ci nasara domin 'yan majalisar malamai ne masana, irin su Umar ne, irin su abin nan ne, irin su Usman, irin su Aliyu, irin su Sa'idu, irin su Abraham dan Auf, irin su Ibn Abbas din, irin su Mu'az bin Jabal, su Ubay bin Ka'ab, wannan abin nan Zaidu, su ne a majalisar. Da Umar ya zo shi ma irin wayannan majalisa ne. Da aka zo zamanin Sayyidina Usman su ne, amma dai an samu cakuɗa mutane. Zamanin Ali kuma mutane sun shigo da yawa, an samu cakuɗa, sai abin ya fara na ƙasu tukuna. Ina fata an fahimci wani abun. To.
To sai zama tun daga lokacin a gwamnatocin musulunci, gwargwadon yadda khalifa ko imam ya kusanto da malamai mutanen kirki. Kun ga a zamanin wancan sabon malaman mutanen kirki ne. Malaman zamanin sai na Abubakar sahabbai ne ma, malaman zamanin sai na Umar mafiyansu malamai ne, zamanin su Usman mafiyansu malamai, akwai tabi'ai da yawa kuma. Zamanin Aliyu tabi'ai sun fi yawa kuma a lokacin. Abin da ta to sai zama duk malamin, duk shugaban da ya zama malamai su ne suka cika majalisin, malaman kuma wani iri? Mutanen kirki wanda al'umma ce a gabansu, addini a gabansu, sai ka ga wannan gwamnati ta fi haske, ta fi ɗaukaka a cikinta. Daga lokacin kuma da zama shugaba ya watsi ya kauda malamai mutanen kirki a lokacin, da irin tasgaro da matsalolin da wannan gwamnatin ke samu. Ku je ku bi tarihi ku gani. Lokacin a cikin daular Umayya, tunda Yazidi hakan wannan daula din aka fara samun tangal-tangal, aka fara wannan taga-taga tun saukan Mu'awiya. Mu'awiya da ke shi sahabi ne kuma ɗan siyasa, ƙasa ta zauna lafiya. Ina fatan fahimci wani abu. Yazidi kuma to, amma da aka zo aka samu Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, da ya zo sai kawo canji, ya kawo gyara, sai ɗebo malamai 'yan makarantarsu sai ya zuba su a majalisa. Sai aka ga sai mutane ana tuna masu da zamanin khalifofi irin Abubakar, Umar, Usman. Abu gaba ɗaya canza, sai ƙasa alkhairi ya yawaita. To amma ka san dama akwai 'yan demokuraɗiyya suna nan, su wannan bai musu daɗi ba, sai da lallaba suka kashe Umar ɗan Abdul Aziz. Ina fatan fahimta. To haka mun sha faɗa, wannan daula ta Saudiya da kuke kallo da ake kallanta a duniya, babbar daula, abin da ya kafa ta irin wannan tunanin ne. Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda ake danganta mu da shi, mu ahalu suna ce yan ɗariƙa suna ce da mu Wahabiyawa. Shi wannan Muhammad bin Abdul Wahab ɗin, ma'ana masu bin karatun Abdul Wahab, na'am, mu Wahabiyawa ne. Sai mene? Ku ta faɗa, ku cika lasifika, ku je kuma manna ko ina, mu Wahabiyawa ne. So what? Ku kuma Tijjaniyawa ko? Mu Wahabiya, ku kuma Tijjaniyawa. Sai a zo a kalli kowa a ga me nashi, mai Tijjani tsinana a duniya, wace ya tsinana a duniya, shirkar da yada da bidoyi. Ina fatan fahimta. To da aka zo Saudiya a lokacin kace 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 take, nan sarauta masarauta kaza, kamar nan zan sai mu ce ma masarauta ce mai zama kuma ba ruwanmu da lardin Kano. Kano masarauta ce ba ruwanta, kuma yaƙe-yaƙe da garat da shan giya da fasikanci da shirkoki da bautawa har gumaka an ga bautawa a lokacin. Amma sarkin Saudiya na wannan lokaci din, labari ya kai mashi Muhammad an ya tashi yana reformation, yana wa'azi, yana wayar da kan mutane, yana faɗa da shirka da bid'o'i a wannan lokacin. In ya je na a kore shi, in ya je na hijira, har suka da sarkin Saud a wannan lokacin ya amshi da awashi. To daga wannan lokacin ne Allah ya kawo albarka ƙasar Saudiya. Suna rarrabe, amma albarkacin haɗuwar wannan basarake da wannan malami Muhammad bin Al-Wahab shine kake gan Saudiya a wannan halin da ke ciki. Shine duk wannan gutsin gutsin da sai da aka haɗo soje guda ɗaya, duk wata shirka da wani gunki da ake bautawa da wani kabari da ake zuwa a mai nazar ana bauta masa, duk sai da aka wafi aka shafe su gaba ɗaya, aka tabbatar da aƙidar da manzon Allah ya mutu ya bar sabon su akanta. Duk albarkacin mene? Haɗuwar malami mutumin kirki mai da'awa ingantacciya da kuma mene basarake wanda ke son gaskiya. Shine yanzu ka ga na cikin jin daɗi da ni'ima sakamakon wannan aƙida ta riƙe ta addinin musulunci. Har yau ƙasar Saudiya, in ba malaman su zama tsorata ba, malamai suna da ta cewa a hukumar ƙasar Saudiya. Ba kuma wata ƙasa a duniya kaf da ke taimakon addinin musulunci irin ƙasar Saudiya. In kuma akwai ta a faɗa mun ji. Shine Malam Albani ke cewa ko da mu Wahabiyawa ba mai komai ba, sai haɗa kan musulmi da muka yi a Makka da Arafa da Ka'aba da Arafa, wala mu musulmi wani abu. A wancan lokacin ka zo Ka'aba, wannan sai su jira limamin Shafi'a ya gama sallah, yan Hanbaliya su kafa tasu. Arfa ga limamu a Arfa, ga limamin yan Shafi'iya, ga limamin kaza, ga limamin kaza. Amma albarkacin wannan da'awa ta salafiya aka daidaita, zama limamin Arafa guda ɗaya ne, limamin Makka guda ɗaya ne.
Kuma na tabbatar maka wani 'yan ɗariƙun da za su samu dama cewa za su yi sai sun nasu limamin daban. To wargi wuri ke samu. Kuma na ƙara ba ga muku misali a nan Najeriya da Sardauna. Sardauna duka nasarar da ya ci sakamakon haɗo shi da Abubakar Gumi ne. Shine har yau gashi na ana labarinsa. An yi sardaunoni da yawa, amma sun kasa cimma abin da Sardauna yi. Kai, ba su ci ba, su ma riƙe abin da ya sun kasa. Duka wanda ake riƙe wani 'yan siyasa suke nan, ko gaya mun in sun iya riƙe abin da Sardauna yi. Yanzu wannan Gaskiya Corporation da muke cikin ta, Sardauna haka ya ɗebe ta. Tunanin shi yanzu muke fi da ɗin ƙasashen Afirka da ƙasashen Turai akan harkar printing da sauransu da sauransu. Amma ga mun zama an rarrabe ta zama gidaje. Ina tunanin ka je Gaskiya ga ta can gani yadda ya bata haka take. Nan A biyu ga ta nan, phase ɗin da ya bari hanzu ba a je phase 2 ba. Shekara nawa hanzu ba a je phase 2 ba, saboda 'yan baya kwakwalwar ta mutu, tunanin ya daskare, sai dai riƙe title ɗin professor ne yana well done, yana kakaɗa kai, prof yana kaɗa kai, malam kamar jangwalgwada da Allah ku ya ƙuri yan wani yan boko. Ina fatan fahimta. Eh, ana doctor yana kakkaɗa kai, ba intaji sosai. Da 'yan siyasa tun da abun da yawa 'yan siyasa su ne ma da alhakin wannan abubuwa ɗin, abun ya kasa roƙuwa. Amma albarkaci ne na hasken Ƙur'ani da sunna da haɗuwar shi da gagarumin malami shine Abubakar Gumi, Allah ji kansu gaba ɗaya da rahama. Shine suka yi wannan aikin. Hatta musulunci da kake ganshin kayan ka dan yankin Auchi, ka dangana ina nan wajen Jigawa, nan wajen Kano, wajen Jos, duk Sardauna yawon kai addinin musulunci a wani wajen da shawararwa da shawarar Abubakar Gumi. Kai, hatta Rabi'atul Alamil Islami, waye ya kafa ta? Shawar waye? Shawarar Sardauna da aikin Sardauna, amma ƙarƙashin shawarar wane? Shawarar Abubakar Gumi. Wannan rabida da kuke cewa in yasu ma ya shiga cikin rabida, ai albarkacin su Abubakar Gumi ne. Ina fatan fahimta. Ya albarkacin su Gumi ne suka kafa. Na taɓa ku labarin kissa abu, amma bari mai muku wanda ba su ji ba su ji. Sardauna wata ran yana zaune da shi ya ɓaci, kun san ɗan siyasa ne. Abubakar Gumi ya zo, da ya zo shigo wajen suka gaisa, sai ga Sardauna ran shi a ɓaci. Ya ce, "Yallaɓai, me ke ɓata maka ne?" Ya ce kuɗin da yake kashewa a siyasa ya kashe, ya kashe, amma kullum zagi yake ci, sai dai yana jin zagi, a je a ce yayi kaza, bai san yayi ba, kai yana ya ce ya rasa me zai me ke mai daɗi. Abubakar Gumi na buɗe baki sai ce, "To da za ka bi shawara in baka shawara akan wani abu za ka yi, mutane kuma za su so ka, kuma ambatanka zai dawwama a Najeriya." Nan da nan Sardauna ce, "To alagawa ta mallamina." Sai ce mashi, "Ka raye aikin kakanka, tunda jikan Shehu Dan Fodiyo ne." Ya ce, "Me yake nufi?" Ya ce, "Akwai wurare da har yanzu musulunci bai kai ba, kuma in kai amfani da matsayinka da abin nan za ka kai shi fiye da mu malamai za mu kai wannan karatun." Ya shiru, suka tashi haka nan ba magana. Ya ce washe gari bayan kwana 2 sai ga Sardauna ya kira shi tattarho cewa, "Mallan da Allah kana lokaci kaza, kana son ganin ka." Abubakar Gumi ta je ya same shi, "To ai mallan, wannan shawarar ka ba ko ita za a yi, amma ni." Sai ce shi kuma kaga albarkacin ka haska mai rai, mai rai kenan. In ka haska mai rai sai je wuraren ba da baka tsammani. Ya ce, "Amma ni shawarar ma na ga to ai matsalar matan musulmi ba matan Najeriya ba ce kadai." Kaga ya haya developing kenan. Ba matsal ku je karanta littafin Manufata, yana na a cikin karatun a littafin Where I Stand. Ya ce matsalar ba ta Najeriya ba ce kadai, matsalar ta ƙasashen musulmi ne gaba ɗaya. To malam, baka gani ya kamata mu je mu tallata wannan tunanin a ƙasashen musulmi? A to kai ko malam Gumi dama ai mai neman kuka ne aka jefe shi da mene? Da kashin awaki. Shine sai ah to ai dama abin nema kenan. Haka suka ringa yawo, ba inda suka sai ƙasar Nijar. Can ma suka je suka yi wa wannan Diori Hamani ko wani lokacin aka yi mai da'awa, aka karantar da shi, shi ma ansa suka kewaye Afirka nan, sannan suka kada suka tafi Asian country. Can ma suka je suka kai wannan da'awa din da cewa lalle a tashi a yada musulunci. In aka yada musulunci shine zai maganin malalar kafirai da yan me ake ce da su ne, colonial abin nan, ko ba haka ba, colonial abin nan, to masters ko wato wannan yan me ake cewa da Hausa, yawa yan mulkin mallaka. Ya ce sai ma ganin su haka suka je.
Kai har suka je wajen Falasɗina wannan suka je, Sardauna ce ku yadda ku yi mai da abin jihadi, mu kuma kawo muku sojoji mu taya ku yaƙin Yahudawa nan duk mu kore su a lokacin nan. To wannan labarin na da tsawo, amma dai yana jin ya isa haskakawa haka ko? Yau to wannan nasarar da Sardauna ci ta sakamakon jawo malamai mutanen kirki a cikin wannan gwamnatin nasa shafar masa wannan lamari din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Don haka ba wai sai na ba da misali da yawa ba, suna nan da yawa. Duk wani gwamna da duk wani shugaban ƙasa da duk wani ciyaman da duk wani ɗan majalisa da duk wani sanata da yake son ya ci nasara a rayuwa ya tsira kuma ranar kiyama shine sai ya san su waye zai zauna da su, waye malamai da yake masu son gaskiya, masu faɗin gaskiya, jawo cikin tafiyar shi, ko da ba za su ga mai abin da yake so ba. To wannan shine kawai za a samu nasara cikin ƙasar nan. Kuna ganin dai rawar da malamai ta suka taka, Allah ya saka masu da alkhairi. Lokacin da Nijar da ƙasashen ECOWAS suka ɗauki wuta za a yi yaƙi, tsohon shugaban ƙasa ya je, lam yujidi shay'an, bai iya tsinana komai ba. Sarkin musulmi ya je, bai iya tsinana komai ba. Sai haƙuri da wani lafazin da na yi. Ina fatan fahimta me ban san abin ce ba ne ko wato ba su iya maganin komai ba. Shi delegate na ECOWAS sun je, ba abin da ka iya. Wa'annan malaman dai da ake ganin aka rena su ne dai suka yi delegating, duk da a ɗauka an ba su kuɗi, amma sun je sun rawa gani, sun yayyafa abun wuta, sun kashe wannan wutar. Ina fatan fahimci wannan abun. A wannan karan da ake wannan rikicin na zanga-zanga ɗin nan, shi ma malamai sun taka rawar ganin su, sun kashe wata, duk da an zazzage su, an cici mutuncinsu, amma sun haƙura cin mutuncin da zage-zagen, amma dai sun yayyafa abun wuta ruwa. Wallahi Allah, yadda ake son ƙasar ta zama ƙarshen ta, ba dan malaman gaba ɗaya sun kusan ittifaqi kan ba sai da wani abu ba daidai ba ne, ga kuma illarsa, wallahi da ba mu san halin da ake ciki yanzu ba. Mutane ba su fahimci lamarin ba ne. In gaskiya ne, gashi ana cewa an kama wasu yara da AK-47 wajen guda nawa a cikin zanga-zanga. Me fito mutum zanga-zanga, me kawo AK-47? Ina suka samo? Waye turo su? Dama mun faɗa a nan shine abin da muke gudu shine su zo su fa zanga-zangar, wasu su saje da su, su an ce zanga-zanga an su zama yaƙi a ƙasa. Tunda haka aka yi a ƙasar Mali, haka abin da wata ke Libya, haka aka a Sudan daga zanga-zangar lumana. Gashi nan very recent abin da aka aina Kenya, abu ya zama yaƙi. Kafin ka farga, makamai sun yaɗu cikin yaran nan. Kafin ka an ba su kuɗi, an ba su goyon baya da kaza, sai ga kake nan ba wai kaga an yi gwamnati guda biyu ko guda uku ma ko guda nawa a Najeriya. Dan wannan zamanin muke kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam din ya gagara. Dan cefan da kake zuwa kai duk ya gagara. Malamai sun taka rawarsu, ina fatan fahimci wannan abun, sun taka rawar gani a cikin wannan abun. To haka da wannan nake cewa ƴan wa musulmi, wallahi tallahi ana so a muku sake da babu ruwa. Allah sa ka san sake da babu ruwa. Ka san sakiya? Me sakiya?
Abin da kake da shi a hannu a zuwa raba ka.
Aji ba bai sani ba. Abun eh ba lalata ba, lalata ban sakiya da ba. Kun fahimta? To Bahaushe in ya ce sake da babu ruwa, kana fama da wani ciwo ne, kana wash wash, ana dan mammatsa maka abin nan. To masha Allah, in fahimta ko? Yawa, kana dan fama da dan ciwon ka, wayo wayo haka, sai aka samu ni a madin gaya. Ta wata sabo Hausa kuma ko? Eh, sai aka samu a madin gaya, ko ba haka ba? Wato likitan da bai kware likitanci ba kenan, sai ce ai wannan sakiya za sai a sa ƙarfe a wuta ya ja. To asali inda ruwan a ciki, in aka cus aka caka, ana fito da shi, sai ga ruwan ya fito fiyar yana ta zuba, sai ka samu sauƙi. Idan ko aka yi rashin sa'a babu ruwan, aka sa ƙonannen ƙarfe aka caka maka a nan, to sai ka gwamace mene so dubu a baka da wancan ciwon da ake ciki. To shi muke gudun kada a mana sake da babu ruwa. Shine ɗan zaman da muke wayo ɗin nan, a zuwa a yi mana abin da ya fi ninkin ba ninkin abin da ake ciki. Abin da muka guda kenan a zanga-zanga, ba wani malami da yake goyon bayan a ci gaba zama a halin da ake ciki. Yawwa, ce wai a ci gaba da a ringa zaluntar mutane, gwamnatoci zama na azzalumai, Su ringa azurta kansu, suna fantamawa da dukiyar ƙasa da dukiyar da ba ta iyayensu ba, ba iyayensu suka ba masu gadonta ba. Suna cin yadda suke so, ‘ya'yan suna fantama, matan suna fantamawa, talaka yana rasa abin da zai ci a rayuwarsa, ya kasa zuwa makaranta, ya kasa zuwa asibiti. Waye wani mahaukaci zai da wannan abin, wannan mummunan rabon, wannan kaso din? Na fatan fahimci wannan abun. Don haka wannan yana ga ciro da malamai suka taka. Abinda muke ba malamai shawara ko kuma 'yan siyasa, wajibin da kansu shine sani cewa in suna yin wannan abin dan malamai su ja baki su shiru ne zai sa baki, to sani ba za a daina ba. Malamai, don Allah ku ji tsoron Allah, kar ku ƙara yin shiru akan abin da gani ɓanna ne. In za ta kai a ringa cire rayukanku ne, domin target ɗin da aka hara kenan shine cewa za a haɗa talakawa da ne da malamai. Ƙarshe tun da dai sun bullo ta nan su ruka Najeriya, malaman sun hana, sun bullo nan an hana. Ƙarshen ta shawara za su yanke shine a zo an ga kashe malaman. To kada wani malami ya tsoro don an kashe wani, a ci gaba da faɗa, a dage sai an magance matsalolin. Ko kuma sai ku je a haɗa ku da malamanku. Ina jin wata magana wasu mutane suke wai bai kamata malamai suna sa baki a harkar siyasa ba, sai harkar karatunsa kawai. Da zuma da wani yake ban labari shi ma wannan cewa bai kamata malamai sa baki a cikin harkar siyasa ba, ina ruwansu da yan fim, ina ruwansu da yan daudu, su ƙyale su mana su karatunsu kawai. A to ina karatun ba za a waje akan daina daudu ba, ina karatun ba za a ban nan. To a cikin jahili ne dai wannan, duk masu wannan magana akwai tarin jahilci tare da su. A musulunci barkajin baka san musuluncin da kake ba shine ba abin da za ka yi sai abin da Allah ce ka yi. Akwai kuma abubuwan da Allah ya hana za a gaya maka ka bari, shine musulunci. Za a gaya maka cewa Allah ce kar ai daudu, dan daudu tsinanne ne. To kuma duk daudu yake sai an mai wa'azi an ce daina wannan daudu. Duk tsinan, duk yarinya ta fito da bitsara tana yawo tana gantali wai da sunan fim, dole a ga mata bai halasta ba, ga abin da annabi ya faɗa, ga abin da Allah ya faɗa. Don ɗan siyasa da yake azzalimi ba adali ba, to sai an faɗi cewa ga makoma azzalumin shugabanni masu danna haƙoƙin talakawa. Da haka ba wani, don haka ka ji a musulunci akwai kitabul buyu'i, a kasuwanci za a maka magana. Akwai kitabun nikahi, a aurenka sai an maka magana. Akwai kitabul jihadi, a kin yaƙi sai an yi magana. Akwai kitabu duk, akwai kitabul siyasa, maganar siyasa akwai ta a cikin littafin musulunci. Duka wannan babin sai an maka karatu a kansu, ga yadda musulunci ya ce. Ba wani fage da musulunci bai da cewa. Wannan turanci ne, almaniyanci ne masu cewa addini daban rayuwa daban. A'a, to mu musulmi rayuwar mu gaba ɗaya addini ce. To yanzu kai ka daga ce akwai abin da ke ba addini ba a rayuwarka, ana tambaye ka kai da kace malamai kar sa baki akan harkar siyasa kuma dai akwai wani abu a cikin rayuwarka wanda ba addini ba ne a cikin ka? Baya halarta ka ce kaza kai addini bai cewa a wajen ka fa, kafirci ne wannan magana fa. Haka Imamu Qurtubi ya faɗa cikin tafsirin Suratul Kahf. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka ku ji tsoron Allah matasa, ku san tsoron Allah mutanen Najeriya, wallahi kar haɗa ku da malaman ku. Su kuma malamai su ji tsoron Allah, su daina abubuwan da suke wanda baya mai kyau ba. Akwai masu zuwa su anshi kuɗi, to kuma ba a zama ɗaya duka ba. Su anshi kuɗi su faɗa abin da gwamnoni suke so, abin da ministoci suke so, abin da kaza ke so. Su ji tsoron Allah, su sani cewa abin da Allah ya masu tattali ya fi alkhairi fiye da abin da za a ba su a nan duniya. Akwai za a zauna a masu wahayi a ce masu ga abin da ake su faɗa, kuma zo su faɗa. Wannan wata masifa ce ita ma, amma ba a zama ɗaya ba. Allah shi kyauta. To wannan ga cikin fa'ida da wannan hadisi na tsaya ne dogon zance saboda halin da ake ciki. Allah dai ya sa mu dace. Hadisi na gama ce qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Abdurrahman bin Sulaimana ibn Hanzala ibn Gasil qala haddathana Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi mardihi alladhi mata fihi bimilhafatin qad asaba bi asabatin dasma حتى جلس على المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فإن الناس يكثرون ويقل الأنصار حتى يكونوا الناس بمنزلة الملح في الطعام، فمن ولي منكم شيئا يضر به قوما وينفع آخرين فليقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم. فكان آخر مجلس جلس به النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Abu Nu'aym ya ba Bukhari hadisi kuma daga Abdurrahman dan Salama dan Suleiman dan Hanzala al-Gasil. Shi wannan Hanzala ake cewa al-Gasil ya yi amarya ne, yana da mata, yana saduwa da mata, aka ce mashi sai ji ana kada ƙararrawa ta zuwa jihadi. Shine sai baro matar tasa, bai ma tsaya wankan janaba ba, ya tafi aka je jihadi, aka kashe shi a wajen yin shahada. Shine aka zo a ɗauka, sai annabi ya ce mala'iku na wanke shi. Aka tambayi matan me yasa, ya ce ga abin da ta ce, ga abin da ya faru da janaba ya fita wannan yaƙi. Shine ake mai laƙabi Hanzalatul Gasil, wato gasilul mala'ika kenan. Sai ya ce qala haddathana Ikrimatu an ibn Abbas. Ikrima ya rawaito hadisin ibn Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ƙara masa da qala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi mardihi alladhi mata fihi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya fito a rashin lafiyan da rasu daga wannan ciwo din, bi milhafatin, da wani mayafi, qad asaba bi asabi isabatin dasma, ya nade kansa da wani bandeji baki. An fahimta ko? Bandeji baki, isaba da suma baki. Hatta jalasa ala mimbar, har ya zo zauna akan mimbarinsa. Fa hamidallahu asna alaihi, annabi ya godiya ga Allah, ya jinjina ga Allah. Thumma qala, sai ce amma ba'du, bayan haka, fa inna nasa yakthuruna wa yakillul ansar, mutane suna yawaita, ansara kuma suna karanta, suna zama yan kaɗan. Hatta ya kunu fi nasi bi manzilatil milhi fi ta'am, zai kai ƙarancin su zai sai sun koma kamar matsayin abinci, gishiri a cikin abinci. Kun gane? Wato musulmi ga Ansarawa ga muhajirai, to ana ta zuwa sai suna ƙara adadin su, baƙi da ke zuwa sai zama ya sa adadin su, da su suka fi kowa yawa sannan suka kawo muhajirai. To amma yanzu da suke ana ta zuwa, ana ta zuwa, sai zama suna raguwa, suna raguwa. An fahimta? To sai ce har za a kai lokacin da sabon ansara zama mene? Wato kaman abincin ka kwatanta shi da gishiri, an kwatanta abinci, kwantitin da abinci ke ɗauka da kwantitin gishiri, guda nawa ne gishiri a cikin kwantitin abincin? Yanzu aka ɗauko shinkafa tiya ɗaya za a dafa, in aka sa mata gishiri gwangwani za ta cu? Ina ba ta cu ba ko? Dole sai ya kenan ɗan hikko nan za a ɗan zuba, ko ba haka ba? To haka za su zama kwadadin adadin abin nan ɗin. Haka malamai suka fassara wannan waje. Sannan wasu na ganin cewa za su zama dai a cikin al'umma kalmilhi fi da'ami, za zama kaman gishiri a cikin abinci wajen mene? Wajen fa'idantarwa. Ga su ‘yan kaɗan ne, amma al'umma suna buƙatar su. Duk malamai sun fassara haka ɗin. Sai ya ce faman waliya minkum shay'an, cikin ku duk wanda ya jibanci wani lamari, aka ba shi wani a makami na siyasa, shine wan waliya, wanda ya jibanci lamarin wani abu na siyasa, ya durru bihi qauman wa yanfa'u akharina, kuma zai iya amfanar da, zai cutar da wasu mutane, kuma zai iya amfanar da wasu mutane. Kun ga matsayin siyasa kenan ko? Idan aka ce wane ya damƙi kanku, shine sarkin ku, shine ciyaman, shine kaza, shine kaza, akwai matsala fa in ba mutumin kirki ba ne. In ya ga dama ya karya, in ya ga dama ya ɗaɗɗe ciccida. Shi sa muke cewa al'amarin siyasa ba abun wasa ba ne. Abubakar Gumi, Allah ya da rahama, ya ce ku shiga siyasa, yana cewa siyasa ta fi sallah. Amma mutane da gangan yan ɗariƙa suka ƙi yadda ma'ana abin da yake nufi, sai da ya fassara abin da yake nufi. Ya ce to wani mahaukacin zai ce siyasa ta fi demokradiyya ta fi sallah? Ai ko ba malami ba, jahili ba zai da wannan magana ba. Amma abin da ya ce shine yanzu idan aka zo ana zaɓe, in kuka tahi sallah, sai da ya wannan bayanin fa, ya zama kafin ku dawo an rinjaye a kanku, to ku dakatar da sallah a kama zaɓen, ku tabbatar da naku shine a wajen tukuna. Ina fata an fahimci wannan abun. Ai wannan kaga abin da yake fili a zahirin abin nan. Idan ba ku sa naku a wajen ba da yake wajen nan, shikenan sai muku yadda ya ga dama. Ina fatan fahimta. Da haka muke cewa kamar da faɗa mako da gabata shine wannan ƙungiyoyi na matasa da ake cewa ana kakkafawa, ya matana ku masu addini da masu hankali, kar ku ce ku bar 'yan siyasa matasan nan su kaɗai, ku je ku shiga ƙungiyoyin kuma. Ku je ku shiga, ka kutsa ka kutsa ka zama ciyaman da nufin ba wai don ka tara kuɗi ko don ka ringa mitin da gwamnoni ba, sai don ka sassauta fitina da masifa.
Don ku zama kun kawo gyaran da ake, sassaucin gyaran da ake nema. Amma ku ce shikenan ku masu tsarki ne, kun koma gefe, to shikenan za su hau ɗin kuma su ƙazantar da ku ɗin kuma. Na fatan fahimci wannan abu. Da haka lalle ilallan harkar siyasa, in fati ce aka ƙirƙiro ku shiga, mai wa ƙirƙiro ta sabuwar fati, to kar ku ce kuna gefe, kuma ku je ku shiga a yi da ku wannan fati ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. Malamai ne ba ma goyon bayan su shiga. Malamin da ya shahara da karantawa matsala ne shiga siyasa, ya tsaya shi kowa nan shi ne tukuna a ciki, sai mai wanda ya zaɓi wanda ya fi kowa kirki a cikinsu. Amma ku ustazai da mutanen gari masu kirki, mutanen kirki, ba dole sai ustazai, misali masu hankali, ku je ku shiga cikin wani abubuwa din. Yawwa, in ba ka ba shikenan abubuwa sai lalace muku. Sai ya ce falyaqbal min muhsinihim, to duk wanda Allah ba shugabancin wannan mutanen ya karɓa daga wanda ya kyautata a cikin su. Idan wani ya abin kirki, to shi wannan gwamnan da ya zama khalifa, gwamnan a wajen ko khalifa, to ya amshi wannan abin, ya nuna kima da darajar wannan sahabi ba an sare gaskiya kyautata, a bashi, a jinjina masa. Wa tajawaz amusihim, idan aka samu wani cikin su yayi ba daidai ba kuma ya munana, to kuma ya yafe masa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato wasiya ce musamman ya fito ya bayar, tukuici ne manzon Allah ke ba waɗannan Ansarawa din, cewa sun yi rawar gani, sun wa manzon Allah abin da ya kamata. Shi kuma manzon Allah dan halas ne, ya iya halacci, ba kaza ba ce mai ci ta shafa baki, ya san halacci manzon Allah. Shi sa akwai mutanen da manzon Allah bai mantawa da su. Nana Khadija manzon Allah bai mantawa da ita, akai akai yana tunatar da mutane falanta. Sai na Abubakar manzon Allah bai mantawa da shi. Haka nan Ansarawa manzon Allah bai manta da su, yana ta bayanin falalun wayannan mutanen. Allah samu dace. Wannan hadisi za mu yi matashi ba da cikin kitabu Fadailus Sahaba, a nan za mu bayani dalla dalla akan wannan hadisin. Allah samu dace. Malin ce fakana akhir majalisin jalasa bihin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan sai zama shine majalisi na ƙarshe da manzon Allah ya zauna, wannan wasiya da ya bar akan Ansarawa. Jama'a kun gane ko? Malam ce qala haddathani Abdullah ibn Muhammadin qala haddathana ibn Adama qala haddathana Husayn al-Ju'fi an Abi Musa an Hasan an Abi Bakr radiyallahu anhu akhraja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ذات يوم الحسن فصعد به على المنبر فقال ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به بين فئتين من المسلمين. Malai ce Abdullahi dan Muhammad ba shi hadisi daga Yahya dan Adam, daga Hussein Ju'fi, daga Abi Musa al-Ash'a, daga Hassan, daga Abubakar ta Allah kara masa yadda, ya ce a kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin al-Hasana, wata rana manzon Allah ya fito da Sayyidina Hassan dan Ali dan Abi Talib, fasa'ida bihi alal minbar, ya hau kan mimbarinsa da wannan yaro Alhassan a wancan lokacin kenan. Faƙala, sai annabi ya ce in ibni hadha, wannan ɗan nawa, duk da jika ne, kana cewa jikan ka ɗanka, shi ma yana ce da kai mene baba, ba dole sai ce kaka ba. Ya ce to wannan ɗanawa sayyidun, wato shugaba ne, wala Allah an yusliha bihi baina fi'atayn minal muslimin, mai yiwuwa ina fatan Allah zai haɗa, zai sulhun wasu ɓangarori guda biyu na musulmi, Allah zai haɗa kansu da wannan ɗanawa. To kuma yadda manzo Allah ɗin ya faɗa haka ya faɗa. Sanda Alhassan ya zama khalifa bayan mutuwar baban shi sai na Ali dan Abi Talib, sai ya zama an samu tsakanin Hassan da Aliyu. Mun kanta wannan a can baya, a cikin can baya kitabul magazi ko kitabul abin nan kai, kitabul jihadi. Allah samu dace. Wannan shine alakar hadisin da babun ko cewa annabi ya ba labarin abu kuma ya faru kamar yadda ya faɗa. Malaci qala haddathana Sulaiman bin Harbin qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Husayn an Humayd bin Hilal an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam na'a Ja'fara wa Zaida qabla an yaji'a khabaruhum wa aynahu tadrifani. Muslim ya malam ce Suleiman dan Harbi ya bashi hadisi daga Hammadu dan Zaidin da Ayyuba an Humaydin daga Humayd dan Hilal daga Anas dan Malik, Allah kara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na'a Ja'far wa Zaida, yayi wato yayi shelan mutuwar Ja'far da Zaidu. Ina fatan fahimta, Zaidu bin Haritha kenan ko, sun je jihadi sun mutu. So manzon Allah yana Madina, su kuma suna can Mu'ta, can wajen yaƙin da nisa, can wajajen ƙasashen Sham. Amma manzon Allah ya ba da labarin cewa duk sun shahada.
Qabla an yaji a khabarun, kafin wani ya zo da labarin, amma mu a Madina muna labarin sun rasu. Wa ainahu tadrifani, a lokacin da manzon Allah ke ba labarin, idanunsa suna zubar da ruwa, yana hawaye. Ina fatan fahimci wannan abu. Mahallin shari shine cewa dai ya ba da labari ta yadda ba yadda za ka iya samun labarin a wani lokacin, ba waya, ba Gmail, ba kaza da kaza, amma ya ba labari. Wannan alamu min alamin nubuwa. Jama'a, kun fahimci wannan? Malaci qala haddathana Amr bin Abbas qala haddathana ibn Mahdi qala haddathana Sufyan an Muhammad bin Munkadir an Jabir radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama hal lakum min ammatin? Qultu wa anna yakun lana anmat? Qala amma wa innahu wa inna satakun lakum al-anmat, fa ana aqulu laha, ya'ni imra'atahu, akhri anna ammataki, fataqulu alam yaqul an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama innaha satakun lakum anmatu? Fa ada'aha. Malaci haddathana Amr bin Abbas, Amr bin Abbas ya ba mu hadisi, qala haddathana bin Mahdi, Ibn Mahdi ba mu hadisi, an su haddathana Sufyan ba mu hadisi daga Muhammad dan Munkadir ga Jabir dan Abdullahi, Allah kara masa yadda, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halakum min anmadin, kuna da anmat? Al anmat shine shimfiɗa ta alfarma. Kun fahimta? Nau'i ne na shimfiɗa ta alfarma wadda ke akwai zane-zane da ado a kanta. Ya ce to kuna da shi? Ƙulna, sai ƙultu, sai na ce wa anna ya kuna lanar ammat, ya ina mu ina samu wannan shimfiɗu na alfarma? Ƙala, sai ce amma wa inna satakun lakum anmat, ya ce lallai za a yi gari a garin Madina kuna da wannan shimfiɗu na alfarma na anmat ɗin. Fa ana aqulu laha, ya'ani mar'atu Jabir, ce nakan ce matata. Kun gane? Fa ana aqulu laha, nakan ce mata, wace? Ya'ani imratu, matar Jabir din kenan. Sai ce da akhri anna an ma dake haza, ke kawo da mana wannan shimfiɗar taki ta alfarma, wato ta ita ta samu an kawo ta amarya ce da wannan shimfiɗu da kaza da kaza. Sai ce ta cire mai, bai san ganin su shi kuma. Fataqulu, sai ta ce da shi alam yaqul annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta yi hadisi kenan ko? Yawwa, ashe manzon Allah sallallahu ya ce ba bai ce innaha satakunu lakum almadu ba, ba annabi ya faɗa ce za mu samu shimfiɗun alfarma ba, za ka haramta ne? Ya ce fa'ada'uha, dole sai in ja burki in ƙyale ta. Ta kawo hadisi ko ba haka ba? To haka ake, in aka kawo hadisi sai ka sallama ra'ayin naka. Yanzu mijinta ne ya bar ra'ayin shi da abin da ke saboda ta kawo mai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi, kamar yadda mata Umar Atika take kawo Umar hadisi ko, ya ce kin san ban fitan mata zuwa kaza kaza, ta ce to ka hana mana. To ni na hana tunda annabi ya ce ku ji. Sai bar ra'ayin shi saboda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka musulmi suke. To Allah samu dace. Alakar hadisin da babun a fili take ko? Mala ce qala haddathani Ahmad bin Ishaqa qala haddathana Ubaidullah bin Musa qala haddathana Isra'ilu an Abi Ishaqa an Amr bin Maimun an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala in talaka Sa'd bin Mu'adh mu'tamira قال فنزل على أمية ابن خلف أبي صفوان، وكان أمية إذا انطلق إلى الشام فمر بالمدينة نزل على سعد، فقال أمية لسعد ألا انتظر حتى إذا انتصف النهار وغفل الناس انطلقت فطبت. فبينما سعد يطوف إذا أبو جهل فقال من هذا الذي يطوف بالكعبة؟ فقال سعد أنا سعد. فقال أبو جهل تطوف بالكعبة آمنا وقد آويتم محمدا وأصحابه؟ فقال نعم. فتلاحيا بينهما، فقال أمية لسعد لا ترفع صوتك على أبي الحكم فإنه سيد أهل الوادي. ثم قال سعد والله لئن منعتني أن أطوف بالبيت لأقطعن متجرك بالشام. قال فجعل أمية يقول لسعد لا ترفع صوتك، وجعل يمسكه، فغضب سعد فقال دعنا عنك، فإني سمعت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم يزعم أنه قاتلك. قال إياي؟ قال نعم.
قال: والله ما يكذب محمد إذ حدث. فرجع إلى امرأتي فقال: أما تعلمين ما قال لي أخي اليثربي؟ قالت: وما قال؟ قال: زعم أنه سمع محمدا صلى الله عليه وآله وسلم يزعم أنه قاتلي. قالت: فوالله ما يكذب محمد. قال: فلما خرجوا إلى بدر وجاء الصريخ قالت له امرأته: أما ذكرت ما قال لك أخوك اليثربي؟ قال: فأراد ألا يخرج، فقال له أبو جهل: إنك من أشراف الوادي، فسر يوما أو يومين. فسار معهم يومين فقتله الله. Imam Bukhari ce haddasana Ahmad ibn Ishaqa, Ahmad ibn Ishaq ya ba mu wannan hadisi. Qala haddasana Ubaidullah bin Musa, Ubaidullah dan Musa ya ba mu hadisi. قال حدثنا إسرائيل، إسرائيل بام حديث، عن أبي إسحاق، أبي إسحاق، عن عمرو بن ميمون، دق عمرو بن ميمون، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، دق عبد الله بن مسعود الله قال مسيد يشي: انطلق سعد بن معاذ مؤتمرا. سعد ibn Mu'adh ya tafi yana mai umara zuwa garin Makka. Za mu bayanin tarjama shin Allah kai mu cikin babi na gaba, babi ke bayanin falalar Sa'ad dan Mu'adh. Yana ga cikin waɗanda da suka mutu sai da rashin Allah ta girgiza mutuwar shi, sai da girgiza rashin Allah. Sannan kuma yana ga cikin mutanen da manzo Allah ya kaɗu a mutuwarsu, a mutuwar shi. To wata ran ya tafi aikin umara a ina? A garin Makka. Fanazala ala Umayyata bin Khalaf bin Abi Safwan, sai ya sauka a wajen wani babban attajiri sunan shi Umayyatu ibn Khalaf, mai gidan Ammar, a mai gidan Bilal ibn Abi Rabah. Kun gane? Mai kuɗi ne shi ma. Sa babban mutum ne a cikin ƙabilarsu. To da ya zo sai nemi ire-iren shi kenan da wanda suke da alaƙa, sai ya sauka a gidan shi. Sai ya ce Abi Safwan, in ba gano ba, shine baban Safwan ibn Umayya. Shi kuma Safwan ibn Umayya wato ya musulunta a ƙarshe bayan an ci Maka da yaƙi, an yi fatuhu Maka, ya gudu, matar shi ta ɗaukar mai alfarma da abokin shi suka je aka dawo da shi, da ya zo ya musulunta, wanda kuma da shi aka je yaƙin Hunaini shi ma dai. Kun fahimta? Wa kana Umayyatu idan talaka ila Sham, Umayya ya kasance idan ya tafi zuwa ƙasar Sham wajen kasuwancinsa, fa marra bil Madina, ce zama zai wuce ta garin Madina, nazala ala Sa'ad, yana yada zango a wajen Sa'ad kenan, wato dan uwansa attajiri dan kasuwa. Fa qala Umayyatu li Sa'ad, sai Umayya ce wa Sa'ad: alan tadir, ba za ka dan tsimaya ba tukuna tunda ka zo umara, kakkai kada a ganka. Kun fahimta? Hatta idan tasafan naharu wa gafalan nasu, ya ce har sai idan rana wato yini ya raba, mutane suka gafala, in talaktu faɗubtu. Kun fahimta? Yanzu wannan sai zama maganar sa ce ki faɗi wani abun. Shi mai gidan nashi, mai masaukin nashi, ya ce ka ɗan tsaya tukuna sai kafa ta ɗauke cikin dare kenan ko? Shi ya ce shi kuma ta idan ta safar naharu, sai da yini ya raba tukuna, a waga falar nasu, mutane sun ko kuma gida. Kun san su can saboda zafin rana, da rana kowa a ɗaki kake gan shi galiban, har yanzu kuma haka suke. In talaktu faɗautu, ya ce sai na tafi na je ne ɗawafi. Ba baina ma Sa'adun ya ɗofo iz Abu Jahal, Sa'ad yana ɗawafi a Ka'aba sai ga Abu Jahal ya fito. Faƙala, sai ya ce: man hadha alladhi yaduhu bil Ka'aba, waye nan yake mana ɗawafi a Ka'aba tsakiyar rana? Faƙala Sa'adun, sai ce Sa'ad ne. Faƙala Sa'adun, sai Sa'adu ke cewa: ana Sa'adun, ni ne Sa'ad ɗan Mu'ad. Faƙala Abu Jahal, sai Abu Jahal ce: ta ɗofo bil Ka'aba aminan, yanzu ka zo kana ɗawafi a Ka'aba cikin kwanciyar rai, wa qad awaitum Muhammadan wa ashabahu, kun ba annabi Muhammad da sabansa wajen zama. Kun fahimta? Qala, faqala, sai ce: na'am, ƙwarai kuwa mun ba shi din. Fatalahaya bainahuma, sai suka yi cacan baki, suka yi musanyen miyau tsakaninsu. An fahimta? Na faɗa, wannan yana faɗa. Faƙala Umaitu li Sa'adin, sai Umay yake cewa Sa'ad din: la tarfa, wato mai gidan shi kenan, la tarfa sautaka ala Abil Hakam, kakka daga muryarka akan Abul Hakam, fa innahu sayyidu ahli wadi, domin shine shugaban mutanen wannan gari. An fahimta? Alwadi shine tunda Maka tana kwari ne, lowland. Kun fahimta? Kana ka bari mana kaga an ɗauko karatu haka kana ta ɗaga mun, kuma muna ban ma gama ba, so uku kana ɗaga mun hannu. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya ce fa innahu sayyidu ahlil wadi, domin shine shugaban wannan wadi din, shine kwari, tunda Maka tana kwari ne kenan.
Thumma qala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce, wallahi la in mana'atani, na rantse da Allah idan har ka hana ni dawafi ba zan yaƙi da kai ba, amma za mu haɗu. La in mana'atani an adufa bil baiti, dan ka hana ni dawafi a ɗakin Allah, fala aqta anna matjaraka bi Sham, kai kuma ba ka sake yin kasuwa ta hanyar Sham ba. Duk sanda kasuwancin ka zai wuce ta ƙasar Sham, to ka san kai asarar shi, ko ba haka ba? Yau ko dai ka ban dawafi na an gama lafiya, ka ci gaba da wucewa da kasuwancin ka ƙasar Sham, ko kuma kana nan koma gida ta, amma kai kuma kai asarar kasuwancin ka na ƙasar Sham. Faƙala, sai yake cewa, faj'ala Umaitu ya qulu Sa'ad, sai mu yake ta cewa Sa'ad, la tarfa sautaka, kakka da murya ka mana. Waja'ala yumsiku, yana riƙe Sa'ad, shi ma Sa'ad na barazana, yana fuzge fuzge kenan. Fa ba Sa'adu, sai Sa'ad ya fushi, faƙala ya ce, da ana anka, ka rubu da mu da Allah, la rabu da ni. Fa inni sami'tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yaz'umu annahu qatiluka, yana tabbatar mana cewa shi Abu Jahl shi zai kashe ka. Kana wani bashi kariya, kana cewa shine shugaban wajen, shine kaza kaza, bayan kuma shi zai kashe ka. Kun fahimta? A Umai sai jikin shi ya sanyi. Kala, sai yake cewa ko iyaya ni din? Kala na'am, ya ce ƙwarai kuwa shi zai kashe ka. Kala, sai ce, wallahi ma yakdhibu Muhammadun idh haddatha, ya ce na rantse da Allah Muhammadu ba zai karya ba, tun da ya gaya maka to haka abun zai faru kuwa. Eh, tun da ya faɗa to haka za ta faru kenan. Faraja ila mar'ati Umayya, sai tafi wajen matarsa, fa qala, sai ya ce, amma ta'lamina ma qala li akhi al-Yathribi? Wai kin san abin da dan uwan nan nawa dan garin Yathriba, shine Madina, wato kin ji abin da yake faɗa? Qala, ta ce, wa ma qala, me ya ce? Qala za'ama annahu sami'a Muhammadan, ya ce ya ji Muhammadu yas'umu annahu qatili, cewa Abu Jahl shi zai kashe ni. Qala, ita ma ta ce, wallahi ma yakzibu Muhammadun, ikon Allah. Suka ce wallahi Muhammadu baya ƙarya, tun da ya faɗa ka zai faru. To amma me yasa suka ƙaryata shi? Sun fa ga su bi duk kafirai da mata da mijin, amma duka sun tabbatar da baya ƙarya. Amma da ya zo ya ce qulu la ilaha, suka ce mene? Kazabta. Ya ayyuhan nasu inna ma ana lakum nadhirun mubin, suka ce kazabta. Amma gashi sun zo tunda ta shafe su ko sun ce baya ƙarya. To Allah kiyaye, kaga akwai nau'i na girman kai kenan. Qala falamma kharaju ila Badarin, lokacin da Quraysha suka fita yaƙin Badar, waja as-sarikh, mai ihu, as-sarikh mai kururuwa cewa ga ya can, wato asalin da karatun falamma ja as-sarikhu wa kharaju ila Badarin kenan, domin as-sarikh shi ya fara zuwa, mai kururuwa cewa ga annabi Muhammad da sahabbansa can sun tare kasuwancin Qurayshawa a garin Madina. Qalat lahum ra'atu, sai mata ta ce da shi, mata Umayya, amma zakarta ma qala ka akhuka Yathribi, ba za ka iya tuna abin da dan uwanka dan Yathribi ya gaya maka ba? Qala, sai ce, fa arada Allah ya khruja. Umayya sai ce to shi dai ba zai fita ba, ba inda je, amma zai ba da kuɗi da kayan yaƙi. Fa qala lahu Abu Jahl, sai Abu Jahl ce, ha haba, innaka min ashrafil wadi, haba yalla bai, kuna manya manya a gari, in kuka zauna ai za ku sa rauni a jikin mutane, haba ba ɗaya labai. Aka ce fasir, sai ce da shi shawara, fasir yawman aw yawmaini, saboda ka ja hankalin mutane, ka ɗan tafiya ta kwana ɗaya a ganka a cikin rundunar sojojin, ko ba haka ba? Kaga kowa sai tafi, in aka yi kwana 2 sai ka ɗan noke, sai ka dawo gida a banka, ba dole sai an yaƙin da kai ba, amma dai a ɗan tafi ɗin da kai. Ya ziga shi. Fasara ma'ahum yawmaini, ya tafi da shi tsawon kwana 2, daga nan kuma sai mene? Sai ya zarce, faqatalahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Da ya je yaƙin Badar ɗin kuma Allah ga aka fafata, ana fafatawa, Allah kyauta, aka ci karo da Bilal, Bilal ya ɗauki fansa. Za mu karanta da a cikin tarihi nan sha Kitabul Magazi. Za mu ja burki ana insha Allah. Malam Bashir na ta ɗaga hannu, ina jin ko madan ta kira ne, ban sani ba. Allah sa mu dace. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tahawunu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha min jatharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.